Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙungiyar AES dangane da abin da yake shirin faruwa a halin yanzu, domin kuwa zuwan shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar wato Abdurrahman Tchiani ƙasar Mali, an tattauna a kan batun fara amfani da sababbin kuɗaɗe, wanda a yanzu haka ya kamata a ce in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso dangane da fara amfani da sababbin kuɗaɗen da za a fara aiki da su a ƙasashen AES ɗin, wanda a yanzu haka mai sauraro ka sani mutane da yawa sun san cewa shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar wato kuma Abdurrahman Tchiani ya ziyarci ƙasar Mali, kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa suna ta maganganu dangane da ziyarar da ya kai. Mutane da yawa suna bayyana cewa ziyarar da ya kai ba don komai ba ne ba illa batun ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, kuma a halin yanzu wannan shi ne ya kai shugaban ƙasar Nijar wato kuma Abdurrahman Tchiani ƙasar Mali domin a tattauna dangane da fannin tsaro da kuma fannin fara amfani da sababbin kuɗaɗen AES. Babu shakka mutane da yawa suna jinjina wa shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar bisa irin yadda yake ƙoƙari a ko'ina dangane da batun mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Haka zalika mutanen ƙasar Mali sun jinjina masa bisa irin namijin ƙoƙarin da yake a halin yanzu, domin kuwa wannan ziyarar da ya kai ƙasar Mali mutane da yawa sun yi matuƙar farin ciki dangane da ziyarar da ya kai. A yanzu haka mai sauraro, wannan saƙo cikakku ya kamata ka tsaya ka saurara domin ka ji irin abubuwan da suke shirin faruwa a nan gaba a ƙasar Mali da Burkina Faso da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin dangane da fara amfani da sababbin kuɗaɗen da za a fara. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba mai sauraro, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar shugaban kasa, inda a ranar jiya Talata ne shugaban kasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tiani ya gudanar da wata ziyarar aiki ta ini ɗaya a cikin ƙasashe takwarorinsa na wato ƙungiyar AES da suka hada da ƙasar Burkina Faso da kuma Mali. Fatimu Bakar Ada na ɗauke da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Shugaban ƙasar Nijar General Darme Abdurrahman Tchiani ya kai ziyarar aiki a ƙasar Mali da kuma Burkina Faso tare da rakiyar ministan tsaron ƙasar Nijar General Darme Salisu Modi da kuma daraktar da kabinansa. Ziyarar ta farko dai shugaban ƙasar Nijar General Darme Abdurrahman Tchiani ya yi ta ne a ƙasar ta Mali, musamman ma babban birnin na Bamako. Daga sabkar shugaban ƙasar Nijar General Darme Abdurrahman Tchiani a filin sabkar jiragen sama na Mali, shugaban ƙasar Nijar dai General Darme Abdurrahman Tchiani ya samu tarbo na musamman daga shugaban ƙasar ta Mali Assimi Goïta da daraktoci, ministoci da kuma jakadoji wanda suke da zama a ƙasar ta Mali da 'yan ƙasar Nijar da suke da zama a ƙasar ta Mali.
Shugabannin ƙasashen nan ta Nijar da ƙasar ta Mali suka keɓe inda suka yi ganawa ta keke da keke. Bayansa dai shugaban ƙasar Nijar General Darme da kuma shugaban ƙasar ta Mali Assimi Goita sun gudanar da ayyuka wanda ya shahi ci gaban harkokin tafiyar ƙasashen nan na AES, inda suka tattauna bisa kan abubuwa guda uku masu muhimmanci. Daga bisani dai shugaban ƙasar Nijar General Darme Abdurrahman Tchiani ya ƙara da cewa dai tattaunawar da suka yi tsakanin sa da shugaban ƙasar ta Mali ya shahi ci gaban harkokin tafiyar ƙasashen nan na AES da ma fannin tsaro da ma tsayar da kuɗaɗe na bai ɗaya wanda ya shahi ƙasashen nan na AES. Shugaban ƙasar Nijar General Darme Abdurrahman Tchiani ya ƙara da cewa dai ganawa ta gaba da za su yi a nan ƙasar ta Mali zai mai da hankali ne akan tsayar da waɗannan kuɗaɗen nan na ƙasashen AES domin su ma ƙasashen AES su ci gishin kansu. Inda dai shugaban ƙasar Nijar General Darme Abdurrahman Tchiani ya ƙara da shinshina ma al'umman ƙasashen nan na AES game da namijin ƙoƙarin da suke nuna kishin zuci na ci gaban harkokin tafiyar ƙasashen nasu. Ziyarar ta gaba dai shugaban ƙasar Nijar General Darme Abdurrahman Tchiani ya yi ta ne a ƙasar ta Burkina Faso, musamman ma babban birnin Ouagadougou, inda shugaban ƙasar Nijar General Darme Abdurrahman Tchiani daga sabkar sa filin sabkar jiragen sama na ƙasar ta Burkina Faso ya samu tarbo na musamman daga shugaban ƙasar ta Burkina Faso Kaptan Ibrahim Traore da ministoci 'yan ƙasar Nijar da suke da zama a ƙasar ta Burkina Faso. A nan ma dai shugaban ƙasar Nijar General Darme Abdurrahman Tchiani sun tattauna akan abin da ya shafi ci gaban harkokin tsaro na wa'annan ƙasashen da ma abubuwa masu muhimmanci na ci gaban ƙasashen nan na AES. Ziyarar aiki na awa 24 wanda shugaban ƙasar Nijar General Darme Abdurrahman Tchiani a cikin ƙasashen nan, musamman ma ƙasar Mali da kuma ƙasar ta Burkina Faso, yana da nasaba akan ci gaban harkokin tafiyar wa'annan ƙasashen. Misalin ƙarfe 9 na dare ne dai shugaban ƙasar Nijar General Darme ya dawo gida a ƙasar Nijar, musamman ma babban birnin Yamai, inda ya samu tarbo na musamman da ministoci da sauran ma al'umma. Daga bisani ziyarar da shugaban ƙasar Nijar ya yi General Darme Abdurrahman Tchiani a cikin ƙasar ta Burkina Faso da ƙasar ta Mali yana da nasaba na tsayar da matsaya ɗaya da ci gaban harkokin al'ummar ƙasashen AES da alƙibla da kishin zuci da ci gaban harkokin waɗannan ƙasashen na AES shine makasudin ziyarar da shugaban ƙasar Nijar General Darme Abdurrahman Tchiani ya yi.
Daga nashi waje shugaban majalisar tuntubar juna ta mashawarta CCR Dr. Mahmud Haruna Jingare a ranar yau ina Laraba ne ba da dama domin a gana da shi a fadarsa. Dokta ya gana ne da jakadan ƙasar Cuba da ke cikin wannan kasa ta ta Nijar, wato Mr. Jose Julian Kala Sage, wanda ya zo domin ganawa da shugaban majalisar tuntubar juna ta mashawarta, musamman ma kan hulɗar da ke akwai tsakanin ƙasashen guda biyu. Bayan ya samu ƙayataccen tarbo da kuma gudanar da wata hira ta keke da keke tsakanin shaida wannan wato tawaga da ta rako shi a fadar shugaban majalisar CCR. Mr. Jose ya bayyana cewa ya zo ne domin bayyana manufofinsu, musamman ma kan hulɗar da ke akwai tsakanin ƙasashen guda biyu, na irin yadda za su gudanar da aiki mai kyau, musamman ma akan wannan nauyin da aka rataya masa, musamman ma matsayinsa na jakadan ƙasar Cuba a cikin wannan kasa ta ta Nijar. Yana fatan ganin cewa ƙasashen guda biyu za su muri juna a fanni na alkhairi. Ya bayyana cewa ya gamsu da jin daɗin sa kan yadda Dr. Mahmud Haruna Jingarai ya tarbe su hannu biyu a wannan ganawar ta gudana a wannan rana ta Laraba. Idan mun je a jihar da Magaram, inda daga nashi waje gwamnan jihar da Magaram Kanal Masallaci Muhammad Sani a ranar yau ne ya jagoranci zama na majalisar tsaro a fuskar jihar da Magaram. Abokan aikin mu na jihar da Magaram Hadiza Yakuba da Lawali Usaini su aiko da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Shi dai wannan zaman taro na Majalisar Tsaro na Jihar Damagaram ya ba da dama yin raskwana a game da maganar tsaron lahiyar jama'a a faɗin jihar Damagaram gabaki ɗaya. Gwamnan jihar Damagaram Kanar Masallaci Muhammad Sani ya yi amfani da wannan dama domin gabatar da sabbin mambobi guda biyu na ita wannan majalisar ta tsaro.
Musamman ma sabon kwamanda na runduna ta uku na jandarmomi na jihar Damagaram, Colonel Maliki wanda ake kira da shi Kamaye Abdu, da kuma sabon kwamanda na runduna ta tsaro ta sojoji, Colonel Tijani Malarabe. Gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, ya yaba da kyakkyawan aiki da jami'an tsaro suke yi ba dare ba rana domin tabbatar da zaman lahiya da kwanciyar hankali a faɗin jihar Damagaram, tare da sawa a sahun gaba maganar rigakafi ta hanyar ba da labari ga jami'an tsaro babban yaunin da ya rataya a wuyan al'umma. Akan haka, gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, ya yi kira da babban murya zuwa ga al'umma domin ta ƙara buɗe ido da kunnuwa tare da saka hannayensu dumu-dumu wajen maganar tsaron lahiyar ƙasa, saboda abu ne wanda ya shafi kowa da kowa, musamman ma a wannan lokaci na ƙarshen damana wanda ake samun wato sabkowar makiyaya.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai. Haka zalika a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa ka ji yadda wannan tattaunawar ta kasance a halin yanzu. Haka zalika kai ma na san cewa kana mai farin cikin samun ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa a halin yanzu suna bayyana cewa ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso ƙasashe ne waɗanda a yanzu haka suka haɗe kansu kuma suke son ci gaban ƙasashen nasu a tare. Kuma a yanzu haka ga shi nan Allah yana taimakon su ta ko'ina, domin kuwa da zarar an yi wani abu za ka ga cewa kowanne ɗaya daga ciki hankalinsa ya tashi, burinsa shi ne a kawo ƙarshen matsalar da ta addabi ƙungiyar. A halin yanzu mutane da yawa suna ganin cewa wannan ƙungiya nan gaba za ta kafa babban tarihi a duniya, duba da irin ci gaban da za ta ƙara kawowa a waɗannan ƙasashe. Hakan ne ya sa mutane da yawa suke ta maganganu a kai. Haka zalika kuma wasu da yawa suke bayyana cewa ya kamata a ce wasu daga cikin ƙasashe su ma su shigo cikin wannan ƙungiya ta AES, ba don komai ba illa su ma su amfana da wasu abubuwa masu yawa a ƙasashen. Babu shakka a yanzu haka mai sauraro, na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka a dangane da yadda ka saurari labaran. Haka zalika wanne fata za ka yi dangane da fara amfani da waɗannan sababbin kuɗaɗen na AES, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu. Haka zalika mutane da yawa suna goyon bayan cewa a fara amfani da waɗannan sababbin kuɗaɗe cikin hanzari domin kuwa ci gaban waɗannan ƙasashe. A halin yanzu mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.